الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana masu albarka, ina muku fatan alkhairi da fatan mun tashi lafiya. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya shiryar da zuriyarmu, ya sa mu gama da duniya lafiya. Amin summa amin. Ci gaba da bincike da kuma nazari akan abubuwan da suka shafi cututtuka da magani, kama daga tsirrai, itatuwa, ganyayyaki da abin da ya shafi jijiyoyi da saiwoyi. Ana wannan bincike ne domin ku, kuma ana faɗa ne domin a jaraba. Magani Bahaushe ya ce a yi magani, sai an gwada akan san na ƙwarai, kuma sai da gwaji jirgin sama ya tashi. So duk lokacin da za a ba da taimako, ka yi haƙuri, ka saurara, ka ji abin da za a faɗa, ka jaraba. Idan kai kake da matsalar labas, idan ba kai ba ne, cikin 'yan uwa ne ko cikin family ko cikin fami ko cikin dangi, sai a sanar da mutane, a sanar su jaraba. Kai ma an yi musharaka da kai wajen wato tura saƙon alkhairi ga cikin al'umma. Duk ladar da muke tunanin za mu samu, in Allah da kai ma akwai naka a ciki. Allah shi datar da mu. Na taɓa duk wani bidiyo da zan yi za ku ga na taɓa magana a kai. To amma kamar da nake magana shine kullum akan samu ƙarin al'umma da kuma wanda ba su ji ba, kuma sai kaga an yi tambaya, an yi tambaya. To ba shi zai hana kuma idan an samu wani sabon maganin a faɗa ba na wannan matsalar, ko kuma a'a wanda aka taɓa faɗa ɗin kuma a sabinta shi domin saƙon ya kai. Na yi bayani akan abin da ya shafi matsalar zubar jini ga mata. Zubar jinin nan akwai abubuwan da suke kawo shi, kuma na lissafa su a wancan bidiyon nan. Duk da ba sai an maimaita duka ba, amma za a kawo kaɗan daga ciki. Na farko, akwai cutar da ake kiranta ƙurjin mahaifa, da Hausa dai haka ake faɗansa, shine fibroid. Wasu ƙuraje ne suke fitowa a jikin mahaifa, wanda waɗannan ƙurajen sukan kai mataki-mataki. Yakan tashi daga ɗaya ya zama biyu, ya zama uku, ya zama huɗu, ya zama biyar. Girma yake yadda ka san ɗa yana girma a cikin ciki. Akwai matakin da in ya kai, la mahalatan ba za a sha mai magani ba, sai dai a cire shi. To wannan fibroid yana ɗaya daga cikin abin da yake assasa ma mata zubar jini. Kuma jinin yakan zuba ya ƙi tsayawa, sai an da taimaka da magunguna sannan zai tsaya. Wani haka nan jinin zai riƙa fita. Wata kuma sai lokacin da al'adarta ta zo sannan sai kaga jinin yana zuba, in ya fara zuba sai ya ƙi tsayawa. Fibroid yana ɗaya daga cikin abin da yake hana mace ɗaukar ciki. Sai ɗaya cutar ita ma ƙanwar wannan, ita ma dai ƙurajen ne na mahaifa da mara, ana ce ovarian cyst. Su ma suna ɗaya daga cikin abin da yake hana mace ɗaukar ciki kuma yake sa zubar jini. Sai abu na gaba, sanyin mara, infection. Shi kuma rikita jinin yake, sai ka ga mace ɗaya a wata ɗaya ta yi jini sau uku, sau huɗu. To kuma a ƙa'ida ta addinin Musulunci, kamar yadda muka sani, Allah ya tsara halittar 'ya mace shine duk a wata ɗaya mace za ta ga jini sau ɗaya. Wata in jinin ya zo, ina baku symptoms na kowanne, na baku na fibroid, ga na infection, yadda za ki sani ko baki je asibiti ba, amma yana da kyau ki je ɗin a duba, a yi scanning a duba ki. Amma ina baku alamun ne domin ku riƙe. Daga kin ga irin wannan alamun, to sai ki fara tunanin kaza ne. In akwai wani taimako da aka faɗa na gaggawa akan wannan matsalar, su za ki iya jarabawa. Jinin zai zo Wata yana zuwa mata duk a wata kwana 5, to sai ya zo kwana 3 sai ya ɗauki. Sai bayan kwana 10 ko kwana 15 sai ya ƙara dawowa. Sai bayan kwana 5 ko 7 can kuma sai ya ƙara dawowa. Wata kuma yana zuwa kwana 5 sai ya zarce, ya kwana 6, 7, 8 har 10 tana ganin shi, sai kuma ya ɗauki, sai can kuma ya ƙara dawowa. Wannan duk alamu ne na sanyin mara. Sannan wata kuma wata 1 sai ya zo ya share fiyam bata gan shi ba, wata 2 fiyam bata gan shi ba, wata sai ta yi wata 3 har 4 bata ga jinin ba. To wannan kenan. Sai na ƙarshe wanda koko na kusa da ƙarshe, shi ma yakan jawo ma mata zubar jini, shine matsalar ƙayyade iyali, family planning, wanda ake yi na hannu ko wanda ake sha ko wanda ake allura. Dukkansu suna da effect na kowace mace, ya danganta ga yanayin jininki da halittarki. Wata idan ta sha jinin zai ɗauke, zai daina zuwa kwata-kwata. Wata kuma idan ta sha jinin zai ta fita ya ƙi tsayawa. To shi ma kun ga yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo fitar jini. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da muka faɗa a wancan bidiyon, wato alamomi guda huɗu. Na biyar ɗin muna kawo shi ne babu misali da kuma abin da ya fito na zahiri aka gani, shine matsalar iska, wato jinnu. A duk matar da take da iska, jinnu, iska sukan sakan ma mace jini, a yi ta magani jinin ya ƙi tsayawa, a je a yi scanning ba komai, a yi kaza. To wannan matsala ce ita kuma ta gaibiya, sai masana abin da ya shafi harkar iska za su zaunar da mace su yi mata tambayoyi, su bata magunguna, sai a gane matsalar. Allah ya datar da mu. Inda nake so za mu shine yaya za a yi amfani da maganin da zai riƙa tsaye da jinin idan abin ya faru. To ganye ne ake samu, ganyen wato rogo, ganyen rogo, ganyen rogo. Duk inda kuke a samu ganyen rogo idan jinin ya ƙi tsayawa, tunda kun san yatsu gare shi kamar yadda zan sa ku gani. To sai a ɗibi kamar guda huɗu ko biyar, sai a wanke, sai a jajjaga su ɗanyen, sai a zuba a cikin ruwa, sai a tace, sai a ba mace ta sha. Da safe in ta karya ta sha, da daddaren ta ci abinci ta sha sau biyu a rana, sai ta ci gaba da sha kamar tsawon kwana 3 ko 4. In Allah ya yarda jinin zai tsaya. To in ta yi wannan jinin bai tsaya ba, to ta garzaya asibiti. Idan babu busasshen ɗanyen, akwai busasshe wanda aka daka ya zama gari. To shi kuma za a riƙa ɗiban ƙaramin cokali ana zuba a cikin ruwa, ruwa kawai, ruwan sanyi, sai a juya, a juya, sai an daka shi yayi gari yayi laushi, sai a zuba shi a cikin kofi sai a sha. Shi ma za ta yi kwana 3 ko 4 tana sha. In Allah ya yarda, in dai jinin waɗannan cututtukan da na lissafa ne, in Allah da za a yi sallama da su. Wannan shine maganin zubar jini wanda yake zuban ma mata, kuma a jaraba. Akwai wanda suka kira mu sun jaraba, alhamdulillah, masha Allah, barakallah. Muna fatan Allah shi shigar da mu da ku gaba ɗaya a cikin ladan. Allah ya mana albarka da mu da ku gaba ɗaya, ya kyautata makwancinmu idan tamu ta zo, ya yafe mana laifukanmu, ya gafarta mana, domin mu masu laifi ne, kullum cikin laifi muke. Allah, ba dan mu ba, ba dan halin mu ba, dan ba za mu iya ba, kuma ba mu da kowa sai kai. Kai kaɗai ne abin wato bautanmu, kuma kai kaɗai muka riƙe. Allah ka yaye mana dukkan musifun da muke fama da shi, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Allah ka amsa mana du'a'o'inmu da muke yi yau da kullum. Bayanmu da suke cikin wani hali, bayi da suke cikin wani hali, Allah ka fitar da su. Waɗanda ba su da lafiya duk inda suke a duniya, Allah ka san da su, Allah ka yaye musu. Waɗanda suke neman aure ba su samu ba, Allah ka ba su. Waɗanda suke neman ƙari, Allah ka ƙara musu. Matan da suke son su yi auren ba mazajen, Allah ka fito musu da nagari. Zaurawan da suka fito daga gidan miji, ko dai mutuwa ko shika, jarabawa ce, Allah ka ba su nagari, Allah ka ba su nagari. Allah, ga 'ya'yanmu nan mata da maza suna yawo a cikin duniyarka, ya Ubangiji ka kimtsa mana su, ka shirya mana da su. Allah ka daidaita su, ka sa su a hanyar da kake so, ya Allah, ba don mu ba. Allah ka sa mu cikin ceton.